Ya kike yi, Saratu? Saratu, kin tayar min da wani gyambon da ya daɗe yana ciwo a zuciyata. Na rashin ɗana. Shekara 3 kenan ban sa shi a idona ba. Ko yana raye, ko baya raye, Allah ya sa. Ya ci abinci ko bai ci ba, ban sani ba. Yana hannu na gari, a'a baya hannu na gari. Saratu, ba sani ba. A kullum mutum wannan.
Hajiya, ki daina kuka, duk da ban san me yake damun ki ba. Amma ki haƙuri, ki daina kuka.
Abin da ke min ciwo kenan, Saratu. Amma ina ji a jikina. Ɗana yana raye, ko mu daɗe ko mu jima, sai ya zo inda nake. Allah, ina roƙonka, kar ka kashe ni har sai ɗana ya zo wajena.
Hajiya, ki daina kuka. Ki daina kuka. Ai ga ni. Duk da ma dai ba ki kika haife ni ba, amma zan koma tamkar ƴarki wanda kika haifa.
Da sarki.
Ba na son in ga kina hawaye. Saboda kin bani gudunmawa a rayuwata fiye da yadda nake tunani. Kin maye min gurbin uwata. Kuma Hajiya, ki sani ba zan jure kina hawaye ba. Dan Allah ki
Na gode, Saratu, ki ma ki.
Gida zan koma.
Gida.
Gida kuma, mama na? Lafiya dai?
Lafiya.
A sannu a hankali Allah zai shirye shi.
Hajiya, wani gata ne ba mu nuna masa ba? Wani makaranta ne ban kai shi ba?
Haka yake.
Menene na rayuwar da ya nema ban bashi ba?
Babu.
Allah ka shirye shi.
Amin. Alhaji, ita ma Allah ya kaddara za ta shigo rayuwar mu. Shi isa Allah ya kawo wannan sanadin.
Zan iya amfani da abin da na mallaka mun ga cewa na faranta mata.
Haka ne. Amma Alhaji, shi ma ya dace ka neme shi duk inda yake shi ma, tunda shi ne ainihin jininka.
Saratu.